Aminu na bashi mata, akwai wata bafulatana kyakkyawa aka gata tana ƙasar Adamawa. Ya ce Adamawa mai nisa kaza kaza kaza, aka bar wannan magana. Kai ina ganin na bashi mata za su kai huɗu, biyar ko shida na manta. Ya ƙorafi wannan, ya ce wannan kaza, wannan kaza. Shi a Kaduna yake so. Saboda shi ɗan Kaduna ne. To 'yan matan Kadunan ko Fulanin Kadunan sun ce kai ba sa son ka. A'a, wai ni na tara su, wai dole sai in ɗauko in ce mashi gata.
Ha.
Auren dole. Wata zo tana mun ƙorafi mijinta baya kissing ɗinta.
A'a.
Muka zauna na ce to Allah gafarta malam, ya ce haba Mustapha, kalli ta mai zan kissing, ya sa baki a wannan bakin. Na ce a ga wannan ai cin zarafi ne. Ce wallahi magana gaskiya ne. Ya ce wallahi ba zan iya ba. Ya ce ka tambaye ta, da farko da muka yi aure bana mata, amma jiyan ta zama tun ta haihu. To wata ta haihu, malam zai buɗe masallaci ya ce mashi kai rufe mana baki Allah ka damu mutane ihu.
Ha.
Ha, sai mahaukaci ya kalli malam ya ce ma ya ce dalla rufe mana baki. Sai abin ya taɓa liman, sai ran liman ya ɓaci. Kawai sai malam sai mahaukacin nan da gudu. Ka duba cikin tsakiyar dare wajen asbahi sallah ƙarfe 4 fa lokacin ta yi. Ba kowa daga shi sai mahaukacin. Kawai sai malam mahaukaci suka zuba a guje. To ana wannan gudun, ka sa akwai wani tafiya da ake irin wani gudu na Tom and Jerry. Ka ga wani jaburki ku haka.
Ne.
Kawai sai mahaukacin nan yana gudu sai kwakwalwar shi ta bashi. Ai renin arziki ne ma a ce malam ya bi shi ruwa da gudu. Kawai sai ya ci wannan birkin. To da ya juya fusace.
Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show, wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wannan tasha tamu ta Tauraruwar Arewa TV. A yau muna tare da matchmaker akarmakallahu Malam Mustapha Idris Yusuf. Barka da zuwa.
Malam Fadau ya Aminu. Mustapha Idris. Ka san wani zai kira ce assalamu alaikum Sheikh, in ce a Mustapha wannan ni suna Mustapha. To jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a kuma wannan tasha mai albarka, watan tashar Tauraruwar Arewa TV, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To za mu tattauna, akwai maudu'i amma tukuna kafin mu je maudu'i Aminu, dole mu miƙa godiya ga ɗaukacin al'umma.
To masha Allah.
Musamman waɗanda ke bibiyan mu a wannan shiri, suna ba mu goyon baya da shawarwari wanda mukan ji daɗin haka. Domin an ce makaho bai san ana kallon shi ba sai in an taka shi.
Sosai.
Yawwa, to kaga muna jin daɗi, mun tabbatar da cewa abin da muke yi al'umma suna amfana da shi ƙwarai da gaske.
Sosai kuwa.
Mun gode ƙwarai da gaske. Kuma muna jinjina, muna fatan alkhairi musamman ga iyayenmu waɗanda ke bibiyan mu. Akwai wani babanmu a Abuja, baba mai siminti.
Masha Allah.
Alhaji Sa'id Habib. Baba mai siminti, muna godiya ƙwarai da gaske. Idan yana Abuja ko yana Katsina bai wasa da wannan tasha.
Masha Allah.
Yana kallo, yana jin daɗi ƙwarai ƙwarai da gaske.
Masha
To muna godiya baba mai siminti, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Akwai wata mamanmu tana America, Mama Zainab Adam, tana nan a America. Kullum tana tare da mu a wannan shiri, tana mana fatan alkhairi, ta ce in gaida baba mai farfara Malami ne, insha Allah ce zan gaya maka daga taguwar farfara ka daga Amurka.
To masha Allah.
To ma muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai wata baiwa Allah wadda kwanaki ne magana irin kalubalen da nake fuskanta a shirin aure ibada da wasu abubuwa da rashin taimako da wasu abubuwa. Alhaji Aminu, ta sa min kati mai nauyi a waya.
Masha Allah.
Mai nauyi. Ta ce a ci gaba da kiran waya, ana kiran jama'a, ta ce ga kati ne, godiya ƙwarai da gaske gaskiya.
To Allah mata albarka.
Amma ta ce da Allah ka a faɗi sunanta.
To Allah saka mata albarka.
Ta ce ta yi domin Allah.
Allah ƙara dukiya albarka.
Amin ya Allah. Amma ko da ka san irin wannan, yana so mutane su gane akwai wanda ke cire dukiyarsu domin Allah. Allah ya kira su allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan nahari sirran wa alaniyatan. Suna cire dukiyarsu ne a ɓoye da bayyane. Su da ma neman yadda Allah suke.
Sosai.
Ka fahimta? To irin wannan mutanen Allah ce la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna. Su ba su da bakin cikin barin duniya. Sannan tashin kiyama ba su da firgici, ba su da tsoro. Allah ya sa muna cikin su.
Amin.
Allah ya sa mu a ciki.
Amin.
Mu tashi nan kiyama kyam muna kallon kowa a natse.
Masha Allah.
Allah kai mana haka.
Amin, amin.
Saboda haka muna godiya, wannan baiwar Allah tana ƙasar USA ne. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya shirya miki zuri'arki. Yawwa. Muna godiya ga ɗaukacin waɗanda suka ɗauki shawarwarin da muke ba su.
Masha Allah.
Alhaji Aminu, mun yi magana guda biyu. Mun yi magana kan abin da ya shafi 'yan matan da ake aurar da su, ana masu kwalliya, ana masu dilka, ana masu wannan, ana masu hada wani tsimi ake tsima su. Akwai wani bawan Allah ya zo daga wata jiha ya same ni, Ya ce yarinyar da zai aura tana ba shi tsoro. Domin kullum in suna fira tana gaya mai cewa fa ita fa tsima ta ake yi. Ita kanta jikinta zai fara bata tsoro.
To fa.
To wannan abu da ce gaya mashi sai ya fara fargaba. Shine kira ya ce da Allah baba ni ma tsima ne. Na ce ka zo gidan tsimi. A an tsima shi. Eh, an tsima shi. To kaga yau idan aka waye gari a ce iyaye suna kula da 'ya'yansu, ba wannan cushe-cushen ba. A ji yarinya a cusa mata wannan, a cusa mata wannan, kaga su ta fama da matsaloli, shi ke haifar da lalura. A ce yarinya tana ciwon ciki, ta je asibiti likita ya ce a kira ka infection waye da sauransu. Amare haka suke fama ga yarinya amarya. Fes za ga yarinya, amma wallahi tallahi malam akwai wanda ya zo min da korafi. Gaskiyar magana ya ce shi mata ce duk lokacin da zai kusance ta ɗakin shi ranar sai ya dinga sa turare. Wari take yi.
Subhanallah.
Wari take yi. Wallahi malam gaban ta wari yake.
To kaga irin wannan duk ba sa jawo abu ne sa wasu maza suke barin matansu wata da watan shekara Kulawa.
Ba su kula su ba.
Shi ce dama ya kamata a yi a taɓo su ma ɓangaren mata. Da tsafta kan shi wannan wani abu ne.
Ka gane? Wata yarinya ta tana so na, Allah ya kara mata lafiya. Tana so na iya so, amma in ta zo yadda ka san fashe da kuka. Ah my love, ta zo ta zauna a ofis ina. Wallahi tallahi Aminu wari take yi. Kuma warin gaban take wari. Kai da abun ya kure ni wata na ce a ofis ina ce da Allah hajiya zo shinshina mun wannan da Allah. Ka ji wannan guban zan kai gida? Ka fahimci abun? Me yasa ba za ku gyara jikinku ba?
Subhanallah.
Bace ta yi wanka ta gyara jikinta ta sa turare, amma kuma kina wari? Mijinki na korafi? A an samu matsala da Jamilu. Ki gyara kanki, iyaye ku tsaya ku daina wannan kyale-kyalen, ku nema ma 'ya'yanku matsaloli na infection. A yarinya a duba lafiyanta a haɗa mata magani. Mun yi wannan magana wancan karan, alhamdulillah wasu mata sun ansha kuma sun ɗora akan haka wallahi. Sun kuma yi godiya. Allah ya muku albarka.
Muka ga nan gaba ba za mu gayyato mace ba da ba mata shawarorin gyara jiki da sauransu.
Akan haka. Yana da kyau.
Ka gani?
Yana da kyau.
Gaskiya. Saboda yawanci rashin gyaran jikin yake sa wasu mazaje suna gudu gaskiya.
Ka je taɗi ka ga mace wata bakinta wani abu shi ka ci kaura. Baki ba daɗi malam, mace tana buƙatan ta zama na mai ƙanshi ko ina a jikinki. Ƙanshi. Amma kina wari malam, alga ta malam ina ki samu shiga. Sai an samu irin wanda bai jin, ka san akwai wanda ba sa jin wari ba su jin ƙanshi.
Okay, su ma
A akwai, a kware kuwa ba su jin komai. Su ake yana na dankan manzan ka hoge. Yawwa. To kaga wannan sai zama da ke lafiya lau. Amma dai magana ta a nan shine ki zama mai tsafta.
Shine sosai.
Ki zama mai gyara jikinki ciki da waje.
Sosai.
Ki gyara jikinki, ki zama mai tsafta, sai ki ga mijinki na sha'awarki. Amma ka dawo haƙoranta duk miyan kuɓewan jiya. Ta manne kuɓewa nan nan ga ragowar kuka a gansa, kuka ya maki yawa a baki. Ya mijinki zai kalle ki? Wata zo tana mun ƙorafi mijinta baya kisin ɗinta.
A'a.
Muka zauna na ce to Allah ta malam, ya ce ba Mustapha kalle ta mai zan kisin ya sa baki a nan bakin. Na ce a ka wannan ai cin zarafi ne. Ce wallahi magana gaskiya ne. Ya ce wallahi ba zan iya ba. Ya ce ka tambaye ta da farko da muka yi aure bana mata, amma jiyan ta zama tun ta haihu. To wacce da ta haihu shi ta zama wani abu daban.
Kawai kuma.
Da Allah a gyara. Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shawara na neman maganin infection, maganin sanyi, suna gyara jikinsu alhamdulillah. Sannan mun yi magana akan masu masturbation, istimna'i. Su ma wannan muna godiya sun ɗauki shawara sosai. Musamman abin da ya bani tsoro Aminu, akwai matasa. Su ba su ma daɗe, idan na tambayi wani yaro na ce to kai yaushe ma ka balaga? Shekarunka 18 kuma masturbation ka ce ya ishe ka. Yaushe ka balaga haka zama wannan abun haka? To saboda Allah yanzu a ce ka kashe kanka da kanka tun daga wani lokacin da ƙuruciyarka. To saboda haka muna godiya da masu neman shawarwari, masu neman yadda za su yi gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda mutane abin da ya sa nake wannan maganar yau idan kai magana ɗaya har wani amfani ta kira ka ya nemi shawara alhamdulillah.
Sosai.
Wani ya kira daga wata jiha a kudancin ƙasar nan yana neman shawara game da abin da ya shafi iyayen shi da 'ya'yan shi. To alhamdulillah daɗin da na ji da birgen da yi yana so ya anshi 'ya'yan shi ya sa su makaranta mai kyau, amma 'ya'yan suna hannun iyaye. To idan ya anshi 'ya'yan nan ya tafi da su kamar iyayen su zai ɓaci.
Kuma.
Sai ce to ka yi haƙuri ka bar musu kuma ka gode ma Allah da Allah ya sa maka tsoron shi da kuma tunanin saɓa ma iyayenka. Ya ji daɗi sosai bisa ga shawarar da aka bashi. Kar ka kuskura Iyaye suna da daraja, suna da kima, suna da mutunci.
Sosai.
Kuma Allah ya gaya ma ka kyautata musu. Wannan shine. So muna godiya ga masu ɗaukan wa'annan shawarorin da kuma fatan alkhairi. Sannan Alhaji Aminu, ina son ƙara jan hankalin mutane. Wani zai ce yana son aure, amma kuma yana da zaɓi. Yanzu akwai wani Bayarabe ne yana ƙasar Libya. Ya kira ni yana son aure, kamar an kusa wata ɗaya yanzu.
Eh.
Yana buƙatar aure, amma shi Bafulatana yake so ya aura. Bafulatana. Abin da nake so ya gane ko mutane su gane, kowa na da zaɓin ƙabilar da yake so ya aura ya zauna da ita.
Sosai.
Akwai wanda bai da ra'ayin ya aure ta ƙabila. Shi ƙabilar shi yake so.
Sosai.
Akwai wanda a tunanin shi ba matsala ba ne dan ya aure wannan ya haɗa su, ba wani abu ba ne. To shi yana so ya aure Bafulatana, matar shi Bafulatana ce ta rasu. Wannan abun arziki aka fara magana da shi, ya ce mun to zan bi ka'idan ka kaza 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 sauransu, ya ban naira 20,000. Fara. Aminu, na bashi mata, akwai wata Bafulatana kyakkyawa aka gata. Tana ƙasar Adamawa. Ya ce Adamawa ya mai nisa kaza kaza kaza, aka bar wannan magana. Kai ina ganin na bashi mata za su kai huɗu, biyar ko shida na manta. Ya ƙorafi wannan, ya ce wannan kaza, wannan kaza. Shi a Kaduna yake so. Saboda shi ɗan Kaduna ne. To 'yan matan Kadunan ko Fulanin Kadunan sun ce kai ba sa son ka. A'a, wai ni na tara su, wai dole sai in ɗauko in ce mashi gata.
Ha.
Auren dole. Wannan shine auren dole.
Ikon Allah.
Na ce mashi ba a yin haka. Shi ya kasa gane wani abun, in an ce mai haka zai yiwu kaza kaza. Aka samu wata a can ko Jigawa ne ko na manta nan wuraren haka. Ita ma suka fara magana, ce mun tana son shi. Aka fara magana, wai sai ce wai ta fara magana muryar mace, sai ji kuma muryar namiji ya ansa.
Ah.
Wannan abun kaza kaza, Allah na nan, waye waye fara su maganganu.
Ha.
To ni kaina haushin da ya ji nawa shine ban tilasta ma ya mace na ɗauka na miƙa mashi a hannun shi ba.
To ba a yin haka ai.
Sai maganganu har da zagi.
Ko ƴaƴan da ka haifa a cikin ka ba za ka tilasta ko su ba.
To har da zagi, Aminu.
To bantana wa'innan matan da suka ɗauke ka a matsayin uba.
Bantana a'a. Har da zagi da ɓatanci. Yana so ma ya ɓata ita wannan tashar da kanta. Muna kallon cewa wannan tasha muna jin daɗi, yanzu wa zan gaya ma wannan tasha kaza kaza kaza. Wannan scam ne, scam ne wannan kaza ka ya dinga wasu maganganu. Ya kama na ce mashi ka yi haƙuri. Na farko dai yaran nan ba ɗauko zan yi dole in ce dole sai sun aure ka ba, suna da ra'ayinsu.
Sosai.
Idan ba ta so ta aure ka matsayinka na Bayarabe, ba zan tilasta mata ce ta aure ka ba.
Sosai.
Na biyun su, da Allah ban account number ka. Ya ba na tura mai kuɗin shi. Sai dai kuma daga baya sai ya sauka. Ai har da samun albarka.
Daga baya kenan.
Sannan menene kaza, na ce to yanzu bari in tambaye ka. Ka zage ni. Ka ce macuta ne mu, ka ce kaza. To ni yanzu baka da Allah abin da kai mun. Ya dinga yanka makaman shi dai kawai, ni na rabu da shi. To abin da son mutane su ga nan wurin, ko da 'yan matan nan sun kai miliyan a gabana, bai zama dole in kama ta in ce maka ga ta ba dole. Bai zama dole ba.
Sosai. Dole a samu daidaito.
Sai an samu daidaito.
Ta ce tana, ka ce kana son ta, a nuna maka hoto ya maka, to ita ma fa sai an tambaye ta.
Sai an tambaye ta.
Ita ma a nuna mata hotonka.
Yauwa.
Yayi yayi shikenan sai a haɗa ku.
Shikenan.
A'a, ita bai mata ba. Ya za a yi?
Sai a canza.
To.
Amma ka ce wai a wai ai kai kake da iko da su. Ina da iko da su ko ɗan da na haifa na san iko da shi haka.
To motoci ne a wurin sai da motoci zubar ta ce duk motar da aka nuna aka siya dole motar nan ta bi ka?
To. Kawai a ɗauka a bashi shi kaza kaza shi waye waye, wallahi baka ganin ba daɗi, Aminu. Kawai.
Mutane ne fa, ba fa kadarori ba ne fa.
Na ce ka nemi wata magana. Na ce wayannan dukansu mutane ne masu hankali ko masu tunanin kansu da ra'ayin kansu. Saboda idan suna son ka za su aure ka, in ba son ka bayan dace da kai. Wannan shi gaskiya bai ɗauki wannan ba haka, wannan tasha kawai scam wai a haba.
Subhanallah.
To yanzu ina kare bin damo? Maybe tinkawon ka ce na baka kuɗi. Na baka kuɗinka.
Shikenan.
Kuma ni ka zage ni. In na ce na bar mu Allah kuma ba ni. Ka gane? To saboda haka wannan ɓangaren mutane mu kama adalci, aure yana da buƙatan Allah ce mawaddatan ne wa rahma. Idan aka rasa wannan aure babu. Sannan mu aure ibada ba ma tilasta mu ci sai mu ɗauki wancan ba da dole, ba a yin haka. Wannan gaba kenan. Wallahi Aminu, ranar na bar nan na gama mun gama program da kai. Sai na wuce zan tafi gida. Ina kan titi, a kan titin Bashin Marot a Tudun Wada.
Eh.
Na bar nan lab wancan zaman da muka yi.
Eh.
Baya ka san bayan magrib baka bar nan.
Eh.
Ina wucewa sai na ga wata. Ka san nan na zo da mashin.
Eh.
Ina wucewa Sai na ga wata tsallaka titi. A hankali nake tafiya, ni zan ta gudu a mashin na zani. Kawai sai za ta tsallaka titi haka. Kawai sai irin na kalle ta, na ɗauka ta tsaya can, sai ta tsallaka. Sai ne mata na ce haba. Wallahi mai ta juya kawai ta juyo ta wani zagi, irin zagin na a ce irin zagin ba zai faɗi ba nan.
Subhanallah.
Ta yi mun wani irin zagi na ban mamaki. Da juyo na ce kika ta ƙara maimaitawa, na ce hajiya da girmanki da hankalinki. Na ce to nan ina nan da ke baki saki ban nan ba. Ta sa wani zumbulilin hijabi. Na kama gefen hijabin na riƙe ta gam. Wasu suka taso a sai su gani ne. Na ce a wannan aka ce mata aure ce ku kira mijinta. Billahi lazi wannan yau daga kaina ba ta ƙara zagin wani ba. Saboda ai uwa ce tana buƙatar ta ba da tarbiyya, amma irin wannan zagin a bakinta, ban maki wani abu, ban zo kusa da ke abin, ban taɓa ki ba haka kawai. Nan dai aka taru aka yi ta mata ga bakinta. Ce abin da yasa na ba da wannan misalin. Mace ta san matsayinta, ita mace ce, uwa ce mai ba da tarbiyya a matsayinta na uwa ce wadda take makaranta ce ita kanta. Amma kina mace kina irin wannan zagin, ta ya za a aure ki?
Sosai.
Dan ni yanzu wannan ba ita ba.
Gaskiya.
Ko wanda ya jibance ta aka ce yau wallahi zan ce ka aura. Wallahi zan ce ka aura saboda ka ɗauko ma kanka fitina.
Sosai.
Shikenan da ta zo aka dai tare dai aka yi ta mata, da ta ga dai abin ashe fitina ta fi ƙarfinta.
Eh.
Na ce to a kira mijinta, aka ce ai mijinta ya rasu, ba ta da aure. Ba ta da aure. Oh, to ina babanta yake?
Eh.
A ce babanta ma ya rasu. Baban shi ma ya rasu, eh. To a kira 'yan sanda.
Shikenan.
Domin in na ƙyale wannan a nan yau gaskiya ba mu kai na adalci ba. Ba dan zagin ta ba, a'a saboda a koya mata tarbiyya, ita uwa ce, makaranta ce ita.
Yauwa, nan gaba sai ta ɗan sha jinin jikinta in wani makamancin abu haka ya sake faruwa.
Ka san me ta faɗa? Ai ni na ɗauka yaro ne ma aka ce yanzu yaro ne zaki ma yaro irin wannan zagin. Aminu, zagin ba zai iya maimaituwa ba ne.
Subhanallah.
Ba zai maimaitu ba. Yadda ka faɗa sai a lokacin na kalle ni, a to ai ni ma uba ne. Ina da 'ya'ya, ina da jikoki. In wayi gari a ce wai yau ki mun ba abin da ne maki, kai matan ne ya kamata a dawo ita a nuna mata tarbiyya. Daga nan ta dawo a yi haƙuri, Allah annabi kaza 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 roƙo.
Sosai.
Na ce ki je kin makanki. Sai na bata misali. Na ce bari mu karanta miki bayan an dawo an daidaita. Na ce bari mu baki misali. Ki lura da kyau za ki ga mahaukata suna yawo a titi.
Eh.
Ki rasa gane me ya haukatar da wa'innan. Akwai wanda ba wai fa hauka bace fa haka ta Allah da annabi. Wani ya taɓa.
Sosai kuwa.
Na ce yanzu wannan abin da kika yi min, idan na koma na ce na barki da Allah, na roki Allah ya mun sakayya, kin san sakayya da Allah zai mun a kanki? Ba ki sani ba. Ban da haƙƙinki. To yanzu wannan ita ce bazawarar da zaka aura, in ce a zo kai ɗan Libya ga Bayarabiya ga wannan ka aure ta. Ai ne kai ruwa rana kenan.
Kuma ƙarshen ta kai zaga.
Ni zai
Bacin baka sani.
To kaga ire-iren wa'annan abubuwan dole akwai tarbiyya. Idan yau aka ce za a ba da aure Alhaji Aminu, ina yawan gaya mutane ka cire wai a ni fara doguwa mi a tarbiyya. Ba na baka labarin yadda ta zo neman aure ba wata tafi Lagos.
Eh, na tuna.
Na baka labarin yarinyar nan fa. In ka ganta haka zaka ce kana so kai ma, na san kana son fara doguwa kai ba. A kana so. Ka gane? To idan ba a samu abin da ake so ta ɓangaren tarbiyya ba, me kake so ka haifa a gidanka?
Gaskiya.
Fitina.
Sosai kuwa.
Kaga namiji na katan kai yana bushewa, fitina gidan shi ne wallahi.
Sosai kuwa.
Kwanaki wani ya zo ya wuce muna zaune da matsami a hannun shi da kasko. Ina ganin koma ta ce su za ta fara sana'a. Wallahi tafiya yake yi, akwai wayar wuta ta tsinke ba wuta, sai aka naɗe aka ita ta irin ta cycle haka aka wallahi Aminu mutumin nan sai da ya zira kanshi kamar za a yi hangin ɗinka naka sannan ya farga, yi sannan ya farga.
Eh. Ah, bai sani ba. Subhanallah. Yanzu inda ace akwai wuta kuma fa.
Da wuta ba ana malam wayar wuta wallahi bai ji ba sai da ya zira kai.
Subhanallah. Subhanallah.
Tana kan haya ta reto haka kawai sai ya kaɗa kai. To Allah kaɗai mu ba san me faru ba. Mu dawo masu hankali, duk da wuce abin da mata ce ta yi, ka san wani lokacin ɗan adam yana yin abin da ba daidai ba. Wani lokacin ɗan adam masana suka ce kan ɗan samu taɓuwa na wani lokaci. Bari in baka ɗan wani labari. Akwai wani duk da wasu ba su wasu ce an ce wai malam, to ai yadda ka zo haka za a faɗe ka.
Eh yauwa.
Idan a tasha kake za a ce wani a gareji, tashan mota.
Eh yauwa.
Idan kana yan garuwa za a ce wani ɗan garuwa. Duk inda ka fito, wani ɗan jarida za a ce wani ɗan jarida. Duk inda ka fito da haka za a kwatanta ka.
Haka ne.
Liman ne ya fito a nan cikin garin Kaduna. Ka san labarin ba ƙirƙirar labari ba ne.
Eh.
Abin da ya faru ne. Da malam ya fito da asuba, kafin wani lokacin malam dan ya fito, yakan fito ya buɗe masallaci, ya share, ya kira sallah.
Eh.
To a ga irin wannan gidan bai cika ɗan daɗi ba ne, za ka ana fito da guru ana yawwa.
Eh, yawwa.
Da ya zo yana zuwa, to akwai wani mahaukaci kusa da masallacin. Tsohon mahaukaci ne, ya daɗe a wurin yana da hauka. An san shi, an saba da shi. Malam na zuwa wajen ƙarfe 4 nan da asuba, ba kowa gari, sai ga mahaukacin irin abin ya motsa, yana ta ihu, yana zage-zage, yana ihu. Malam zai buɗe masallaci ya ce mashi, "Kai, rufe mana baki, Allah ka damu mutane ihu."
Ha.
Ha, sai mahaukaci ya kalli malam, ya ci ma ya ce, "Dalla rufe mana baki." Sai abin ya taɓa liman, sai ran liman ya ɓaci. Kawai sai malam sai mahaukacin nan da gudu. Ka duba cikin tsakiyar dare wajen asbahi, sallah ƙarfe 4 fa lokacin ta yi. Ba kowa daga shi sai mahaukacin. Kawai sai malam mahaukaci suka zuba a guje. To ana wannan gudun, ka sa akwai wani tafiya da ake irin wani gudu na Tom and Jerry. Ka ga wani jabirki ku haka.
Eh. Ne.
Kawai sai mahaukacin nan yana gudu, sai kwakwalwar shi ta bashi. Ai renin arziki ne ma a ce malam ya bi shi ruwa da gudu. Kawai sai ya ci wannan birkin. To da ya juya fusace, shi malam da ke bin mahaukacin, da ya ga yadda ya juya fusace, shi ma malam sai ya juya. Shi ma a guje fita, mahaukaci ya bi shi. Shi ma malam yana gudu, sai tani shi bashi ya za a yi mahaukaci ne ya bi shi. Kawai sai malam ya ci birki. Wallahi Aminu, kawai suka buɗa.
A'a.
Ji kake kimus, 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 kimus. Idan malam ya danna mahaukaci naushi, mahaukaci ya danna malam naushi.
Eh.
Can aka yi turmi aka dunkule. Malam na gaya maka ya ɗaga mahaukacin nan ya buga da ƙasa. Yana buga shi da ƙasa da ya hau kai, mahaukacin sai juya malam. Ya hau kai. Kai can da mahaukacin nan shi ya ɓaci sai a to ai rena arziki ne ma.
Eh.
Wallahi Aminu, da ya yi wuf da haƙoran shi, da ya kama nan ɗin malam haka.
A'a.
Nan haka, leɓen ƙasa haka.
Leɓen ƙasa, eh.
Ya riƙe tun daga nan haka. Ya riƙe, ya sa haƙoran shi haka.
Subhanallah.
Wallahi da cizge.
Kamar wani ganda.
Wallahi haka nan haka ya yanke shi.
Subhanallah.
Ya tofar da shi a ƙasa. Sai ga malam sai nan kawai.
Sai haƙora a waje.
Malam sai ihu. Wayyo Allah, wayyo Allah, jama'a ka fito, ai malam ne, malam ne. Mahaukacin tun da ya fita da gudu har yau bai dawo ba.
Ya san ya yi ɓanna.
Har yau wallahi bai dawo ba.
Ya san ya yi ɓanna.
Aka je aka kai malam asibiti, aka ɗauko ragowar leɓen. To ban sani ba tun da ka san aikin likitoci ne. Wataƙila an dai manna, ina ganin tsokar an mamme da abin ɗinki.
Eh.
Dan na gashi wata na ga bakin nan haka haka.
Sai gan shi, okay.
To kaga yanzu aka saboda Allah Aminu, in ba dai dan adam shi ne kamar yadda Martin ta zagin nan. Dan adam kaga ya dan samu wannan dan ɗimuwar na dan rashin haka na lokaci.
Sosai kuwa.
Idan ba haka ba kaga wannan zagin bai kamata ba.
Gaskiya.
To malam dai ƙarshe aka yi ƙarshe da leɓe babu. Amma dai an ɗinke alhamdulillah da ya ɗan tsuke wajen haka.
Kaga gobe in ya zagi mahaukaci, mahaukaci ya rama, Sai ya ƙara gaba kawai.
Sai ya ƙara gaba. Zai tuna abin da ya
Kada ya tanka mishi. Allah
Ta saboda haka da Allah a kiyaye, zaman aure ba magana ba ce ta wasa. Halin ki ɗabi'un ki yakan sa ki zauna gidan miji. Amma zan ma fa ana samu. Amma zan ma ana samu. Saboda wannan mijin abin da zai aikata maka za ka yi mamaki. Akwai wani mutum, ka yi haƙuri abin da ke faɗa, saboda in na ce maka wane ko ina yawan ba da wani misali, Amin, na shafa shekara sama da 25 zuwa 30 ina neman labarai, ina shiga, dole riƙa baka labarin da za ka yi mamaki. Akwai wani bawan Allah,
Eh.
malami ne yana karantarwa a nan garin Kaduna. Matan shi uku.
Eh.
Uku ne ko huɗu matan. Dan akwai wani DPO da aka yi a nan unguwar Sunusi a lokacin nan. A gabana ba zagin da bai mai wannan malamin ba. Bawan Allah nan yana da matan, akwai wata ɗaya daga cikin matan haka sai suka rabu da ita. Tana da goyo a bayanta. Da ya sake ta, ta tafi irin da yarinya, yarinya kuma jaririya a baya, ƙaramar yarinya ce, kullum ɗan matsaloli takan ɗan ce malam kaza.
Eh.
Su baya kallon magana. Ƙarshe wata rana sai yarinya ba lafiya, sai ta kai yarinya asibiti.
Eh.
A nan Rigasa. Da ta kai yarinya asibiti sai likita ya ce gaskiya ta je ta samu uban ta gaya ma uban ana buƙatar kuɗi kaza kaza da yarinya gashi. Da ta zo gidan ta same shi a ɗakin shi. Ta yi sallama ya ce ta shigo. Matan suna zaune akwai ta ƙanwar shi. Shikenan ta shiga. Me suka yi tsakaninsu, me ya gaya mata, ta gaya mashi wani ansa ya bata, aka yi sai rikici tsakaninsu. Sai malam ya fito yana zaginta. Ita daga asibiti ne, ka duba wani abun da mara lafiya a bayanta ta zo neman kuɗin da za a kai asibiti, kuma likita ce ta je ta sanar da shi. Saboda ba abu ne wanda za a yi shi kawai a ce dan ba ta ƙaramin magani tafi.
Eh.
Ta shiga tarakar shi, Ta fito sai matan gidan da matan guda biyu da kanwashi sai suka ji zage-zage tsakani. Shikenan suna fitowa, ya dan kakkai mata nushi ma dan mata wal makale fatwa da sassaɓawa kamanni, su ma sai suka taso. Kawai sai ita kanwashi wai ta zagan mata yaya. Malam kike zagi? Sai ta rufe ta da duka. Sauran mata aka taron ma Ita wannan mata ana duka.
ita wannan mata.
To wurin dukan suka buga ta da ƙasa. Kar ka manta akwai goyo a bayanta.
akwai goyo a
Kuma da damuna an yi ruwa duk cikin taɓo haka. Yarinyar ta kifa suka danne ta da goyo a baya.
Ga kuma mara lafiya ce kuma dama.
Ga ta ba lafiya. Taɓo hancin yarinyar nan duka jikinta haka taɓo. Yarinyar nan aka ɗauke ta bayan sun mata duka da yarinyar a baya. Ta tafi da yarinyar, tana zuwa wurin likita ya duba yarinyar ta mutu.
Subhanallahi.
Likita ya aika ya ce a kira mijin ya zo. Yana zuwa, a subhanallah, ka Allah ya kadarta kaza kaza, ita kaddara bayan da ba ta samu wa dan adam. Mutumin nan kuma mutum ne mai jama'a. Wannan muna faɗa ne domin ka gyara. In kaga irin wannan ɗabi'u mun faɗa mun ce kaza kaza, ba wai saboda jin daɗin labari ba ne mu faɗa a lugudan leɓe, a'a, gyara muke so ka gyara.
Sosai kuwa.
Kuma wanda aka ce yau yayi abin nan masani ne mai ilimi, ina ga wanda bai da ilimi, jahili.
Gaskiya.
Ka zama a ta'amuruna nasa bilbirri watan sauna anfusakum wa antum tatluna kitaba afala taqiluna. Haɓa malam. Ƙarshe yarinyar nan tana asibiti, malam ya zo asibiti, ya zo ya duba, ya ce haka Allah ya kadarta kaza kaza da sauransu. Ta je tana gaya ma likita, ce na zo na kawo, likitan ne ya kira ni. Mai da ɗauki labarin. Ta ce daga zuwa je gaya masu, suka yi an shi yarinya taɓo, an dake ta, ga rashin lafiya, an danne ta wurin duka, yarinya ta mutu. Malam ya zo ya anshe ta a asibiti, ya ce to ba komai, haka Allah ya kadarta, ya shi ce waye waye. Ya ɗauki yarinya ya sa ruwan zafi a na asibiti aka sa mashi, ya mata wankan gawa, ya zo da likafani shi kadai. Ya wanke yarinya, ya sa mata likafani, ya ja sahu shi kadai, ya mata sallah, ya je binne ta.
Shi kadai?
Wallahi shi kadai.
Ba ƴan uwa da abokan Sauransu.
kowa, shi kadai. Daga asibiti ya je kai ta rufe ta.
Subhanallah.
To kaga dole a nemi mu a labarin nan saboda mu shiga dan wace irin gudunmuwa za mu ba da. Ka ji dalilin sa na shiga labarin kenan. Da aka yi haka, aka zo na aka kai magana ga 'yan sanda, aka kira shi ya zo, aka zauna. DPO da ya kalli abin da ya yi, kai kai kai. A lokacin akwai wani ɗan sanda, babban ɗan sanda, Allah ya saka mashi da alkhairi, a ce mashi Mustapha Sandamu. Eh, Allah ya wani ɗan sanda ne, jajirtaccen ɗan sanda. Dan ina ganin kamar ma yayi har yayi commissioner ina ganin na 'yan sanda, ina tsammanin haka lokacin na DPO. Ya kalle shi, ya kalli matan, ya kalle su irin matan su kansu a cikin suna buƙatar taimako. Ya ce yanzu kana magana matanka uku ne ko huɗu. Ya ce kalle matanka wannan an haɗa su ba su kai ɗaya ba.
Subhanallah.
Ku kuma kuna kishi akan kishi ko mata wannan dukan ko kashe mata yarinya.
Kan an zagi malam.
Wai an zagi
an zage musu mijinsu.
To da na zo ina mashi interview, na ce to alaga ta malam, ka taɓa samun rashi na 'ya'yan da ka ba? Ya ce akwai ɗan shi da ya taɓa rasuwa. Na ce ɗanka ya rasu wancan, wanda mataki ka ɗauka? Ya ce a ya sanar ma jama'a, an taru gaskiya, alhamdulillah yaron ya yi jama'a, ƙaramin yaron an ji an rufe shi. Me yasa ita wannan baka yi ci jama'a ba? Wannan kaddara ce ka Allah ya kaddarto. An san da ya ba da kenan. To abin da nake sa nake irin wa'annan maganganun, saboda wani abun kana fitar da shi zai kamar almara ne ko a'a, abu ne na gaskiya da gaskiya. Saboda in ka shiga cikin gidajen aure, wani abun ana gaya maka cewa yana fara, wallahi ba za ka yadda ba.
Gaskiya.
Ba za ka yadda ba.
Wani shi duk abin da bai taba ji ba fa to ba zai taba faruwa ba ne kawai.
Shine matsalar mutane. To ire-iren wa'annan abubuwan idan kana bibiyar su, kana bibiya, kaga wata matan tana zaman gidan miji ne, zaman aure akan tilas, bayan da za ta yi. Wallahi bayan da za ta yi. Saboda ci da sha da sutura. Wani lokacin ma akwai matan da muna magana da ita ce in kaga ta sa tsokar nama a bakinta sai shekaran ta zo da sallah.
Subhanallah.
Wallahi ba, wallahi bai siya.
Ko ta je anguwa an bata.
Eh, ta je ta ce makota.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.